Barka da zuwa Harshen Hausa TV. Idan har yau ka fara zuwa, sai ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa gidan TV nan namu ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana comment. Ga kanun labaran: DSS ta ce ta kama waɗanda ake zargi da karkatar da kayan tallafin gwamnati. Wannan shi ne kanun labaran. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce ta kama wani da ake zargi da karkatar da kayan tallafi a jihar Nasarawa. DSS ɗin ta ce ta samu nasarar kama mutumin ne bayan samun rahotanni daga wasu gwamnatocin jihohi da ke cewa ana karkatarwa ko kuma sayar da kayan tallafin. Cikin wata sanarwa da hukumar DSS ta fitar, ta ce a binciken da ta yi ta samu nasarar gano wasu daga cikin kayan abincin da kuma gudanar da wanda ake zargi. DSS ta ce ta kama wani mutumi a jihar Nasarawa wanda ake zargi da karkatar da kayan tallafin da ake yin niyyar rabawa zuwa ga masu ƙaramin ƙarfi. Cikin waɗanda aka kama har da wani jami'in hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Nasarawa, NASEMA, da abokanansa wanda suke yaɗa abin a kasuwanni. Yanzu an miƙa mutanen zuwa hannun hukumomi domin ɗaukar mataki a kansu. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.